Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun cimma matsaya tare da fitar da wasu buƙatu da nufin kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin su. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ƙoƙarinsa na ganin an kyautata rayuwar ma'aikata a Najeriya. Gwamnan jihar Osun ya bayyana cewar ba shi da niyyar ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Ƙungiyar ƙwadago ta buƙaci a mayar da gwamnan jihar wato Rivers Siminalayi Fubara tare da janye dokar sauya fasalin haraji da gwamnatin tarayya ke shirin yi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a 3 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 2 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewar gwamnatinsa na yin duk mai yiwuwa domin ganin ta kula da walwalar ma'aikata na Najeriya. Shugaban ya bayyana ma'aikata a Najeriya a matsayin wani ginshiƙi na tattalin arzikin ƙasar. A saƙon da ya aikewa da ma'aikata a jiya Alhamis da aka yi bikin ranar ma'aikata, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce ƙasar ba za ta taɓa ci gaba ba har sai da gudunmawar ma'aikata da kuma goyon bayan su. A cewarsa, gwamnatinsa na yin duk mai yiwuwa wajen ganin ta yi aiki tare da ma'aikatan domin kyautatawa da inganta walwalarsu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya taya ma'aikatan murna wanda aka yi bikin ranar su, waɗanda suka shafi ma'aikata na gwamnati da masu zaman kansu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewar gwamnatinsa za ta himmatu wajen wato bayar da aikin yi musamman ga matasa da kuma kula da ɓangaren masu zaman kansu, wanda ya bayyana haka a matsayin abu mai muhimmanci wanda yake taimakawa wato ci gaban ƙasar. A jiya Alhamis ne dai aka yi ranar bikin ma'aikata wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin duba irin gudunmawar da ma'aikatan ke bayarwa a cikin al'umma. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya tabbatarwa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP cewar ba shi da niyya ta ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa wata jam'iyyar. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Olawale Rashid ya fitar a madadin gwamnan, gwamnan ya yi wata ganawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP a gidan gwamnatin jihar a ranar Laraba, wanda gwamnan ya bayyana cewar ba shi da wata aniya ta sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa wata jam'iyyar ta daban. A yayin zaman wanda shugaban jam'iyyar Sunday Bisi ya jagoranta, gwamnan ya bayyana wa manema labarai cewar labarin da ake yaɗawa na yunƙurin ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC ba shi da tushe balle makama. Sannan ya ƙara tabbatarwa da masu ruwa da tsakin cewar ba shi da niyya ta ficewa daga cikin jam'iyyar, inda ya bayyana cewar yana nan daram a cikin jam'iyyar ta PDP. Wato ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun cimma matsaya akan wasu buƙatu tare da wato domin ganin an kawo ƙarshen rikice-rikice da ake fuskanta a yankin. Taron na gwamnonin wanda aka yi a Damaturu da jihar Yobe, Ƙungiyar gwamnonin sun cimma matsaya akan wasu buƙatu da suke ganin hakan na iya kawo ƙarshen matsalolin da ake fuskanta na rashin tsaro a yankin. Daga cikin buƙatun da suka cimma, wato daga cikin matsayar da suka cimma, akwai samar da aikin yi a tsakanin matasa da kuma buƙatar zuba hannun jari a yankin, wanda aka ce, wato wanda suka ce kawo ƙarshen talauci da kuma rage yawaitarsa a tsakanin matasa tare da samar da hanyoyin dogaro da kai na daga cikin hanyoyin da za a yaƙi matsalolin tsaro da ake fuskanta. Haka zalika, gwamnonin sun buƙaci gwamnati da ta taimaka musu, wato gwamnatin tarayya da ta taimaka musu a haɗa kai wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar. Sannan daga cikin matsalolin, wato daga cikin buƙatun wanda suka cimma matsaya, akwai buƙatar wato yin aiki da hukumar kula da almajirai da yara da ba sa zuwa makaranta a ƙasar domin taimakawa wajen almajirai sun samu karatu na zamani da kuma sana'o'in da za su dogara da kansu. Haka zalika, ƙungiyar gwamnonin sun buƙaci a fito da sabbin dabaru na yaƙi da matsalar tsaro da kuma hare-hare da ake fuskanta, ba iya amfani da ƙarfin soja kaɗai ba. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A jihohin arewacin Najeriya akwai dubban mutane da ke fama da larurar gani wanda hakan ya zama cikas ga rayuwarsu. Sakamakon haka, gidauniyar NNPC Foundation ta ga dacewar gudanar da aikin idanu da bayar da magunguna kyauta a shiyoyi uku na arewacin Najeriya. Za a kaddamar da fara aikin a ranar 2 ga watan Mayun shekarar da muke ciki a cibiyoyi uku na shiyoyi uku na arewa. A arewa ta tsakiya za a kaddamar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja. A arewa maso yamma za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Gambo Sawaba a Zaria ta jihar Kaduna. A shiyar arewa maso gabas za a kaddamar a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa. Ku sani za a tantance kwanaki 3 kafin yi muku aikin. Sannan a gabatar da aikin kamar haka. A shiyar arewa ta tsakiya za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke babban asibitin Minna a jihar Neja, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da aka fi sani da Dalhata Araf a Lafiya ta jihar Nasarawa, sannan manyan asibitocin Lafiyagi da Patigi a jihar Kwara, sai babban asibitin Kwalli da ke Abuja tarayyar Najeriya daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai cibiyar lafiya ta tarayya da ke Bidda da babban asibitin Umar Sanda da ke Bidda a jihar Neja, sai asibitocin Shaka Tafi na Ilesha Baruba da Okuta a jihar Kwara daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso yamma za a gabatar da aikin a babban asibitin Gambo Sawaba na Zaria a jihar Kaduna, sai babban asibitin Dutse na jihar Jigawa, sannan babban asibitin Kware a jihar Sokoto daga ranar 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai babban asibitin Dutse da ke Tudun Wadar Kaduna a jihar Kaduna, sannan asibitin Gwamna a Wan da ke Kakuri a Kaduna ta Kudu a jihar Kaduna, sai asibitin ƙwararru na Sokoto a jihar Sokoto daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. A shiyar arewa maso gabas za a gabatar da aikin a cibiyar aikin idanu da ke asibitin ƙwararru na Yola jihar Adamawa, sai asibitin koyarwa na jami'ar tarayya da ke Azare da babban asibitin Alƙwara da ke Azare duka a jihar Bauchi, sai asibitin ƙwararru na Damaturu a jihar Yobe, sannan asibitin koyarwa na tarayya a jihar Gombe daga 30 ga Afrilu zuwa 6 ga watan Mayu, sai asibitin ƙwararru na Potiskum da Gashuwa a jihar Yobe daga 7 zuwa 12 ga watan Mayu. Hanzarta domin ku ci gajiyar shirin.
So come on, come on, let's go. Energy for today, energy for tomorrow.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Sokoto wato ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci da gwamnatin tarayya da kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya Dakatar da dokar ta ɓaci da ya sanya a jihar Rivers tare da mayar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Wannan na daga cikin buƙatun da ƙungiyar gwamnan, wato ƙungiyar ƙwadagon suka sanya wa hannu, wanda wato sanarwar mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar ƙwadago NLC Joe Ajaero da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa Festus Osifo, wato Osifo, wanda suka bayyana a jiya Alhamis da ake ranar ma'aikata ta duniya. Ƙungiyar ta buƙaci wato gwamnatin tarayya da ta samar da hanyoyin gudanar da gwamnati a buɗe tare da kawo sauye-sauye musamman a harkokin gudanarwar zaɓe a ƙasar. Haka kuma ƙungiyar ta buƙaci da gwamnatin da ta kawo ƙarshen kashe-kashe da tare da zub da jini wanda ake samu na yawaitar mutane da suke rasa rayukansu da kuma asarar dukiyoyi masu yawa. Sannan ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayyar da ta janye ƙudurin sauya fasalin dokar haraji wanda ke gaban zauren majalisar dokoki ta ƙasa. Sanarwar haɗin gwiwan da suka fitar sun buƙaci da a kawo hanyoyin da za su rage hauhawar kayayyakin, wato farashin kayayyaki daga kashi 50 zuwa kashi 35, musamman a ɓangaren harkokin sadarwa. Idan za a iya tunawa dai, a kwanakin baya gwamnatin tarayya ta amince da ƙarin kuɗin kira, data da aika saƙonni, wanda kamfanonin suka bayyana cewar ba za su iya ci gaba da gudanar da ayyukansu ba har sai sun yi ƙarin. A yau Juma'a shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar kwanaki 2 a jihar Katsina, wanda zai kai ziyarar aiki. A ziyarar aikin dai zai buɗe wasu ayyuka da gwamnan jihar Umaru Dikko Radda ya kammala. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar, ya ce ziyarar za ta fara ne daga yau Juma'a, kuma shugaban zai gana da masu ruwa da tsaki musamman a fannin tsaro a jihar domin kawo ƙarshen matsalar da ake fuskanta. Daga cikin ayyukan da shugaban zai buɗe akwai cibiyar ayyukan noma ta zamani, sai wani wato wasu tagwayen tituna masu tsawon kilomita 24 wanda gwamnan jihar Umaru Dikko Radda ya kammala. Haka kuma shugaban zai halarci ɗaurin auren 'yar gidan gwamnan Katsina kafin kammala ziyarar aikin da zai kai a jihar. Ziyarar dai za ta shafe kwanaki 2, wanda shugaban zai yi amfani da ita wajen ganawa da masu ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro a jihar domin shawo kan matsalar da aka daɗe ana fuskanta a jihar. To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci a wannan rana. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.